A cikin shirin za mu ji ƙarin bayani game da ziyarar da tawagar ƙungiyar ECOWAS ta aiki zuwa Nijar don tattaunawar diflomasiyya. Hawa kuma za mu ji cewa shugaban Najeriya ya ƙaddamar da tashar wutar lantarkin Gwagwalada. Sai kuma rahoto na musamman kan albarkatun man fetur a Kamaru, har ma da labaran wasanni. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Hauwa Sharif. Rahotanni daga birnin Yamai a jamhuriyar Nijar na cewa wasu Amurkawa da ke ƙoƙarin ficewa daga ƙasar sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi wa gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum sun makale a filin tashin jirage na Diori Hamani bayan da hukumomin sojin ƙasar suka ƙi ba da umarnin zubawa jirgin nasu mai. A ranar Alhamis, Amurka ta fara kwashe wasu ma'aikatan diflomasiyyarta da iyalansu yayin da ake ci gaba da takaddama akan shugabancin ƙasar. Hassan Bukar na ɗaya daga cikin fasinjojin da suka makale, ya kuma yi wa Muhammad Lalu ƙarin bayani kan halin da ake ciki a halin yanzu ta wayar tarho.
Eh to, dalilin shine matsala ta man jirgi. Wato akwai ƙarancin man jirgi ƙwarai a nan wato Nijar. A sakamakon musamman ma in ce wato ambargokin da aka sama a ƙasar kenan. Babu jirgin da za a sa ma jirgin ya ɗauke ne kai ma a birnin Paris. To kuma ma'aikata na da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama na babban filin jirgin saman Diori Hamani sun buƙaci mahukunta na wato na ƙasar su ba da izinin a sa wato man fetur. To sai kuma sun hana ba da izinin. Dalilin kuma da aka ba shi ne wato ƙarancin man. Kenan ba za su ba da dama a sa wannan man ke ba domin su ma suna buƙatar idan wata buƙata ta taso. To dalilin da aka bayar kenan.
To kenan za a iya cewa rashin tashin jirgin naku na da nasaba da takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi?
Eh, babu shakka haka ne, domin idan muka duba muka ga yawancin duka man jirgi yana shigowa ne da ƙasashen waje, musamman ƙasar Benin da Najeriya ko. To a sakamakon rufe wa'annan iyakokin na wannan ambargokin da aka sa shi yasa aka samu wannan wato tangarɗa. Kuma an buƙace su su ba da izini, sun ce a'a, su ma ba za su ba da man fetur domin za su riƙe shi idan suna buƙata. Wato man jirgin kenan yana da ba shakka haka ne.
Kamar a iya taka mahangar, kana ga za ku kai ku nawa da kuka makale a nan filin tashin jiragen?
Lalle dai kan mun kai sama da mu wuce 100, a kuma ba shakka mu wuce 100, ƙwarai ko mu wuce 100, mun kai 200 ko zuwa uku ma. To akalla dai mun dai wuce 100 a.
To yanzu kusan za a iya cewa kenan ba ku san makomako ba.
Eh to, makoma ita ce ana tattaunawa tsakanin magabatan Amurka da kuma mahukuntan mulkin soja nan da a ba da damar ganin cewa an ba da izinin saman. Ko kuma wato ana ga wata hanya za a ɗauka ko mu je birnin Kano. Ana zancen cewa za mu wuce birnin Kano, daga nan mu ɗauki man fetur mu wuce, wato man da gare mu ya kai mu Kano. Daga nan Kano sai mu wuce mu je a wannan a birnin Paris kenan. Ana kuma zancen wato Algeria da kuma wata daga cikin ƙasa wadda aka faɗa wadda sunan ya kuce ni a halin.
Sojojin da suka ƙwace ragamar shugabanci a Nijar sun soke yarjejeniyar hulɗar soji tsakaninsu da ƙasar Faransa a daidai lokacin da wa'adin da aka ba su na mai da shugaba Muhammad Bazoum bisa iko ke ƙara karatowa, inda ƙoƙarin da tawaga Afirka ta Yamma na ganawa da jagoran juyin mulkin ya ci tura. Da yake magana ta kafa talabijin ɗin ƙasar a jiya Alhamis, wakilin sojojin da suka yi juyin mulkin Ahmadu Abdulrahman ya karanto sanarwar da bayyana matakin kawo ƙarshen yarjejeniyar ayyukan soji da ƙasar Faransa wadda ta yi wa Nijar ɗin mulkin mallaka a baya. Gwamnatin sojin ta kuma bayyana korar jakadun ƙasar ta Nijar a ƙasashen Faransa, Amurka, Togo da makociyar ƙasar Najeriya, waɗanda gwamnatin da suka hambare ta naɗa, suke kuma jagoranci ƙoƙarin da ƙungiyar ta ECOWAS ke yi na ganin an sasanta batun juyin mulkin. Ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ba jagororin juyin mulkin na Nijar wa'adin da ke cika a Lahadin nan mai zuwa na sumai da hambararren shugaba Mahmud Bazoum bisa kujerar mulki, inda ta yi gargaɗin ɗaukar matakin soji a matsayin zaɓinta na ƙarshe. Jagororin juyin mulkin dai sun maida wa ƙungiyar martani da cewa ƙarfi zai haɗu da ƙarfi. Cikin wata sanarwar da ita ma aka fita ta kafa talabijin ɗin ƙasar a yammacin ranar Alhamis, sojojin sun ce duk wani gigin kaiwa ƙasar Nijar hari zai haɗu da mai da martani cikin sauri wanda baya buƙatar surutu daga dakarun ƙasar ta Nijar da dakarun tsaro daga wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka birnin Washington DC.
Babbar kotun India ta dakatar da hukuncin ɗauri da ta yi wa shugaban jam'iyyar Congress Rahul Gandhi, lamarin da ya share ma babban shugaban ɓangaren adawar ƙasar fagen koma majalisar dokoki. A watan Maris ne dai Gandhi ya rasa damar tsayawa takara zuwa majalisar wakilai bayan da wata karamar kotu a Gujarat da ke yammacin ƙasar ta ɗaure shi tsawon shekaru 2 a gidan kaso ta dalilin wani furici da ya yi shekaru 4 da suka gabata a yayin wani gangamin yaƙi neman zaɓe da ya ɓata sunan Prime Minister Narendra Modi. Watsi da hukuncin ɗaurin da aka yi ma Gandhi na iya ba su tagomashi ne ga ɓangaren jam'iyyar adawa daidai lokacin da take ƙara ƙami don shiga takarar babban zaɓe da ke zuwa. Inda babbar kotun ta tabbatar da dakatar da hukuncin ɗaurin na shekaru 2 a hukuncin da za ta yanke a ƙarshe. Tabbas hakan zai ba Gandhi damar tsayawa takara a zaɓe da ke tafi. A ƙarƙashin dokar Indiya, ɗaurin shekaru 2 ko fiye da hakan a gidan wakafi na haramta mutum zama ɗan majalisa ko tsayawa kowace irin takara a ƙasar ta Indiya har tsawon shekaru 8. Bayan samar da hukuncin ne Rahul Gandhi ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa komin rintsi, aikin da ya sa a gaba na kare Indiya yana nan yadda yake. A yau Juma'a ne Rasha ta ce jiragen Ukraine na ruwa marasa matuƙi sun yi yunkurin kai hari a daren jiya kan sansanin ta na Novorossiysk a kogin Black Sea, lamarin da ya haifar da mummunar dameji ga ɗaya daga cikin jiragen yaƙin Rasha. Tashar jiragen ruwa da ake fitar da hatsi da kashi 2% na man da ake kaiwa ƙasashen duniya ya dakatar da zirga-zirgar jirage na ɗan wani lokaci. Rasha ta ce an lalata jirage marasa matuƙi guda biyu. Wannan dai shine karan farko da aka yi yunkurin kai hari kan tashar jirgin ruwan Rasha ta farar hula a yankin da wato a yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine. A halin yanzu dai Ukraine da ƙawayenta na shirye-shiryen tattaro haɗin kan ƙasashen duniya don aiwatar da tsarin samar da zaman lafiya da za a tattauna a kai wanda ƙasar Saudiya ta shirya a ƙarshen mako nan. Ukraine da jami'an diplomasiyyar ƙasashen yamma na fatar taron zai da za a yi a birnin Jidda da ke kusa da gaɓar ruwa na ƙasar Saudiya ya ba mahalarta taron damar amincewa da mahimman tsare-tsaren zaman lafiya da za su kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine. Kimanin ƙasashe 40 ne za su sami wakilci a taron. Ba a dai san ko China za ta halarci taron ba, ganin cewa an gayyace ta irin wannan taron a baya da aka yi a Denmark cikin watan Yuni, amma ta ki zuwa. A yau Juma'a ake sa ran fara taron, inda za a tattauna muhimman batutuwa a ranakun Asabar da Lahadi.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Tawagar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura su gabatar da saƙon ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban gwamnatin sojin Najeriya, Janar Abdulsalam Abubakar, ta koma Najeriya kuma ta gabatar da rahoton ta ga shugaban Najeriya. Jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnatin Najeriya Abdulaziz Abdulaziz ya bayyana wakilin mu Abuja Umar Faruk Musa yadda ta kaya.
Wannan tawaga ta je ƙasar Nijar jiya da yammaci, kuma ta gana da wakilan shi shugabannin sojoji da suke riƙe da mulki yanzu a Nijar, inda aka tattauna na wajen tsawon awa 5. Kuma daga bisani su wannan tawaga ta dawo Najeriya, inda suka zo suka ba ma shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu rahoton wannan ganawa tasu. Kasan wannan tattaunawa ce da yanzu aka buɗe ta, don haka ba abu ne da za a shiga yaɗa cewa ga abin da aka tsaya ko kuma ga abin da aka warware.
To amma rashin ganin shugaban ƙasar wanda ya kwaci mulkin da kuma wadda aka hambarar, ba ganin wani irin cikas ne da kamar ƙarƙashin wannan zaman bai yi tasirin da ake fatar zai yi ba?
To, ka san babu yadda za ka yi idan mutumin da yake mai gida ya ce ka tsaya zaure ba za ka shiga ciki ba, ko kuma ya ce ka shiga ciki, tunda su yanzu suke da riƙe da iko. Amma dai abin jin daɗin shine an buɗe ƙofar tattaunawa ɗin, wadda kuma insha Allah na san za a ci gaba da amfani da ita, wanda dama ba burin kowa ba ne ba a yi zubar da jinin wani ko kuma a yi tashin hankali.
A daidai lokacin da ake wannan sasantawar, ko Ƙoƙarin a kawo maslaha, sai gashi shugabannin sojin ƙasar sun janye jakadansu daga Najeriya da Amurka da Faransa da Togo da waɗansu ƙasashe dai. Wannan kamar ba mu nadama akan ƙudurinsu na ci gaba da mulki ko?
A to, ba zan iya faɗar cewa ko ga wani abu ba, amma dai haka abin da suka yi din tabbas ba abu ne da yake nuna ƙwarin gwiwa ko kuma abin da ya dace a yayin da ake neman ƙoƙarin neman sulhu. Ba na jin wannan abu zai kawo taimako wajen samun mafita ba tare da tada hankali ba.
To sai dai a daidai lokacin da shugaban ƙasar Najeriya wanda ke jagorancin ƙungiyar ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, ke karɓar rahoton abun da ya faru tsakanin tawagashi da wakilan sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad a Nijar, ƙungiyar ACF, wato dattawan Arewa ta Najeriya, ta fitar da sanarwa inda Murtala Aliyu ya rattaba hannu, wato babban sakataren ƙungiyar, cewa lallai su kan ba su goyon bayan a yi amfani da ƙarfin tuwo wurin sauke gwamnati ta soji sau da irin lalurorin da zai haifarwa ga arewacin Najeriya, inda yake cewa.
Magana da lallabin da harkar diplomasiya ina ga ita fi tasiri, kuma ita nake ga ya kamata a amfani da shi. Yawanci in aka yi haka din akan samu maslaha, kuma ko da an wuce nan to daga baya za a samu mafita wadda take fi dorewa akan ƙarfi da amfani da ƙarfin soja.
Kana jin sojoji da ke ɗanɗana mulki da ba sa so su bar shi, wayannan na Nijar ɗin, lallaɓawa da diplomasiya da lallashi zai iya sa su sauka su mika mulkin nan ga wanda suka ƙwace daga gare shi kamar yadda ECOWAS ke buƙata?
Mu dai haka muke gani, domin muna duba al'amuran da ke tsakaninmu ne ƙasar kamar Nijar, zaman da aka yi zaman lafiya, zaman da aka yi zaman mutuntaka, an zama yan uwa, an yi auratayya, ana kasuwanci da sauransu tare. A ce yau an zo an ce an shiga wannan rudin da za a shiga na maganar soja da sauransu, to shi muke duba ya zama fitina a gare mu gaba ɗaya, maimakon a ce an lallaba lamuran yadda ya kamata.
Babban sakatare na ƙungiyar ACF kenan, Murtala Aliyu, a tattaunawa da ne da shi a Abuja. Ga alamu dai ana ta samun bambance-bambance ra'ayoyi dangane da ɗaukar matakin sauke sojojin da suka hamɓar da gwamnatin Bazoum Muhammad a Nijar. Ko da yake mafi yawan 'yan Najeriya ba su goyi bayan juyin mulkin ba. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gai da Umar Faruk Musa. A daidai lokacin da ake kwan gaba kwan baya game da matsaloli masu alaƙa da wutar lantarki a Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da aikin gina tashar samar da wutar lantarki mai zaman kanta a yankin Gwagwalada na birnin tarayya Abuja. Wakiliyarmu Halima Abdulra'uf na ɗauke da wannan rahoton.
Shugaba Bola Tinubu ya ƙaddamar da gagarumin aikin samar da wutar lantarkin ne a yankin Gwagwalada na birnin tarayya Abuja, inda ya ce.
It is a great joy to address you at this groundbreaking.
Ya yi matuƙar farin ciki yana yi wa 'yan Najeriya jawabi a bikin ƙaddamar da ɗaya daga cikin muhimman aikin samar da ababen more rayuwa na ƙasa, wato aikin samar da wutar lantarki mai zaman kansa na megawatt 350, wanda ya kasance kashi na farko na aikin gaba ɗaya wanda ake matuƙar buƙata, yana mai cewa abin a yaba ne ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. A cewar Shugaba Tinubu, wannan matakin da aka ɗauka na da matuƙar mahimmanci ga al'ummar ƙasar, domin ya zama mataki na farko da za a ɗauka a ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na kafa wani ɓangare mai ƙarfi sosai wanda zai tafiyar da tattalin arzikin ƙasar, inda ya ce makamashi shine mafi mahimmancin abin da ɗan adam ya gano a cikin shekaru 1000 da suka gabata, yana mai cewa ba za a yi rayuwa mai inganci ba ba tare da amfani da wutar lantarki ba, kuma Najeriya na buƙatar makamashi ainun. Kazalika, Shugaba Tinubu ya ce a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓensa ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin tabbatar da baiwa aikin samar da wutar lantarki fifiko da kuma yin amfani da dukkan hanyoyin samar da makamashi don ƙara samar da wutar lantarki fiye da ƙarfin da ake samu a yanzu na megawatt 12,000 kacal, don ƙarfafa amincin kayan aiki a ƙasar da kuma tabbatar da cewa an cire duk wani cikas na rarraba wutar lantarki. Kuma ya zuwa yanzu babu gudu ba ja da baya a kan wannan ƙuduri da ya ɗauka. Malam Mele Kolo Kyari shine shugaban kamfanin man fetur na ƙasar, wato NNPCL, wanda ya ce.
Da dama kasa akwai ƙarancin wutan lantarki, sanin kowa ne mafi yawan mutanen ma kasan nan ba su da daman samun lantarki lokacin da yadda suke buƙata. Abin da ya kawo kuma wannan situation din shine akwai ayyukan da ba a yi su ba da dadewa, kuma yau Allah ya kawo lokacin da an fara kara wannan ayyukan, a samu gidajen inda ake yin wutan nan, domin abu ɗaya idan aka samu wannan amfanin, kamfanoni za su fara aiki, yara za su samu aiki da sauransu. Saboda wannan dama ce da Aka samu kuma dama wannan layin da muke na gas daga Ajaokuta zuwa Kano, dama shirin mu ne akan a gidajen wuta na yin lantarki guda uku, ɗaya Abuja, ɗaya Kaduna, ɗaya da kuma Kano. Shi wannan farkon takun da muke yi kenan, tunda mun tabbatar cewa gas na za ta iso nan wurin, kuma za a ci gaba da amfani da arziki da Allah ya baka. Dama shirin wannan wurin za a yi shi megawatt 350,000, amma za mu fara da 350. Dama kada ka yi gidan wuta wanda ba shi da masu amfani da shi, saboda haka za a shi phase by phase na za a yi wannan ya isar wa mutane Abuja da kewaye. Saboda haka insha Allah daga zaran kammala wannan aikin za a ga ba mu da matsalolin wuta a wannan ɓangaren kasan. Banda haka kuma wannan duk wahalan da ake samu na ɗauki wuta daga nesa kai shi wani wuri, duk wannan za su sauke, kuma mun tabbatar cewa wannan dama shine shirin gwamnati.
Shi ma wani mai riƙe da sarautar gargajiya a yankin Gwagwalada ya nuna matuƙar farin ciki ga ci gaban da suka samu.
Mun fi kowa jin daɗi da wannan abu da ya faru yau a Gwagwalada. Alhamdulillah, muna goda madadin al'umman Gwagwalada kasu. Gaskiya muna farin ciki da wannan gwamnati. Mu an ce Juma'a da zai kyau daga Laraba na yake fara, mun fara ganin alamun wannan gwamnati za ta yi kyau, za mu fara a Abuja gaba ki da Najeriya gaba ki. Mu ma za mu tabbata mun yi ƙoƙari a matsayin mu na iyayen ƙasa, za mu kira da babban murya ga mutanen mu cewa kiyaye, domin ba alheri ne ba gwamnati ta kawo abin da zai kawo ci gaba a samu gurbabun mutane su rinka bata. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da yan local vigilante, za mu haɗa da su kowane lokacin zama suna kula da wannan abu da ya faru nan. Insha Allah ba za a samu wannan matsala ba da idan Allah. Insha Allah muna tunanin shi hukumar da gwamnatin tarayyar da ta kawo wannan abu na tabbata zai tunanin abin da ya kamata, zai ɗauki kiwon lafiyar mu na al'umma mu gaba ki ɗaya.
Kamfanin kasuwancin man fetur na Najeriya wato NNPCL tare da haɗin gwiwar kamfanin makamashin General Electric da kamfanin samar da kayayyakin aikin injiniya mallakin ƙasar Sin wato CMEC ne ke aiwatar da aikin samar da tashar wutar lantarkin mai megawatt 350. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gai da Halima Abdulra'uf. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Za a iya samun mu ta yanar gizo ta adireshin VOA Hausa ko kuma shafin mu na kafofin sada zumunta na Facebook, Twitter da kuma Instagram. Yanzu kuma sai mu leƙa ƙasar Kamaru domin jin rahoton mu na musamman.
Gaskiya babu makawa, wato tallafin kuɗin man fetur da Najeriya take a ƙasanta, wanda yake da fa'idar wato haifar da sauƙin rayuwa a Najeriya da kuma wato sauwaƙa fannin transport da kuma wato kawo sauƙi kan kuɗaɗen kayan amfani a ƙasar Najeriya, mu ma wato muna cin moriyar wannan garaɓasa. Don me sa? Saboda in kika duba ƙasar Kamaru, musamman kika ɗauki yankin arewacin Kamaru da kuma yankunan Ingilishi, za ki fahimci cewa kashi 80 cikin 100 na kayayyakin amfani a wannan yankuna daga ƙasar Najeriya suke zuwa. To kin ga kuma in ya zamanto cewa ana samun kayayyaki a Najeriya da arha saboda gwamnati na yin tallafi kan kuɗin man fetur, to kin ga babu makawa mu ma muna cin moriyar wannan, saboda mun so da arha za mu zo mu sayar da arha a nan, kuma yana ba da damar wato juya tattalin arziki da sauransu.
Wannan daga bakin Malam Ismaila kenan, ƙwararre kan tattalin arzikin ƙasa. Sai dai Edmond Piate, manazarci kan tattalin arziki a Kamaru, ya ba da nashi ra'ayi a kai kamar haka.
N'est-ce pas, comme je l'ai dit, la première des choses, c'est qu'il faut mettre un accent sur la production.
Sanin cewa Kamaru tana sarrafa man fetur a da kamar kamfanin Sonara, ko da yake yanzu baya cikin kasuwa saboda matsalar da ya fuskanta da farko a shekara 2013 na sifa biliyan 250 dangane da gobarar da Sonaran ya fuskanta, ba san har yanzu mai yasa ba a yi yunkurin farfado da Sonaran din ba. Inda za a maido mana da Sonara, babu wani abun da zai shafe mu.
Les chocs exogènes qui nous imposent un certain nombre de surcoûts à l'importation.
Tun daren 29 ga watan Mayu 2019, kamfanin Sonara a matatan man fetur ɗaya tilo a Kamaru ya fuskanci gobara da ta lalata huɗu daga cikin manyan tulaye 13 ainihi da take amfani da su wajen ajiyar man fetur. Ainihi a da kowata rana kamfanin na tace ɗanyen man fetur baril 42,000. Hakan ya sa gwamnatin Kamaru ta bawa wasu kamfanoni ciki da wajen ƙasa shigowa, amma kuma Alhaji Yaya Barista, babban ɗan kasuwa a na ƙasar Kamaru, ya yi nuni da cewa talakawar Kamaru suna amfana, amma kuma gwamnati na ji a jikinta.
Ainihin wato tallafin man fetur, wato subsidin da Najeriya ta saka.
Tsawon shekara da shekaru to ana cewa talakawa ne yake amfana. To amma mafi akasari a Najeriya din ainihin masu hannu da shuni sai 'yan kalilan, talakawa suke moran abun din. To amma a nan duba ga cewa a nan ƙasan Kamaru talakawa da yawa suna amfana da wannan subsidy, sai dai kuma gwamnati tana ji a jikinta. Menene ma'anan gwamnati tana ji a jikinta? Kin ga idan kika duba arewacin Kamaru gaba ɗaya, babu wani gidan man kirkin da yake a Kamaru wanda ainihi yake sarrafa mai wanda al'umman ƙasar nan suke sha, babu shi. Duba ga cewar su suna cewa man Najeriya ya yi kyau, ya fi kyau, man Najeriya ya fi kaza, ba wai man Najeriya ya fi kyau ba ne, wato man Najeriya ya fi arha ne. Duba ga cewar tun daga ki ɗauka daga Ngaoundéré har zuwa Garwa, Marwa, Kusuri ko Laccar, dama nan uwa uba ne. To kin ga idan kika dawo ta nan a nan Duwala ko ta Limbe ko ta wasu ɓangarori na ƙasan Kamaru wato da suke da iyaka da Najeriya, to mafi akasari zaki gani, zaki ga wato ainihin da man Najeriya suke aiki. Duba ga cewar akwai kamfanin man Kamaru Sonara wanda yake a Limbe, har yanzu mu ba ma gani irin wani katabus da yake yi na ainihin sarrafa mai yadda ainihin zai wadata ainihin al'umman ƙasan Kamaru. To shi yasa ainihin yanzu da aka janye tallafin man fetur a Najeriya, har a halin yanzu haka kama daga Ngaoundéré har zuwa Grand Nord, wato arewa mai nisa gaba ɗaya, sun shiga kakani kayi domin mai ya kai har ainihin wato kuɗin sefa 80, kaman a ce 80 kenan, wato kusan 800 kenan ya kai haka nan, domin man Najeriya ya yi tsada, kamin ya zo kuma ya zama aiki ne.
Har ila yau dai babban ɗan kasuwan ya ci gaba da bamu bayani kamar haka.
Alal hakika in ana so wato ainihin gwamnati ta ci gaba ko kuma al'umma su ci gaba, ya kamata dole ne ainihin wato gwamnati ta inganta hanyoyin samun man fetur a ƙasan Kamaru, domin mafi akasari za ga wato ainihin gwamnati ma bata mai da hankalinta yadda za ta wadata al'umma da man fetur a ƙasan Kamaru ba. To kin ga yanzu da aka janye tallafin man fetur a Najeriya, kin ga talakawa da yawa, al'umma masu ƙaramin ƙarfi da yawa a Kamaru sun shiga kakani kayi wanda suke amfani da man Najeriya. Kuma ɓangaren gwamnati, kin ga ainihin wato waɗanda suke prod, wato smogan ɗin man fetur na Najeriya suna shigo da shi Kamaru, mafi akasari ba sa biyan kuɗin wato duwani, kuɗin custom, ba sa biyan komai, ba sa biyan haraji, ba sa biyan komai. Domin idan kika duba kamar ƙasan Adamawa ta shashin ɓangaren su Banyo, su wato ainihin wato ɓangaren Jalingo kenan, idan kika ɗauka a Garwa ɓangaren su Wuro Bokki ko Barnake ko zuwa Yola, to mafi akasari ko Mobi ta nan suke shigo da mai. To a hali yanzu hakan nan sun tsaya shigo da wannan man, sun tsaye da shi duba ga cewar irin wahalan da man ɗin yake yi ma ba ma kamin man a same shi ma a Najeriya ne. Mafi akasari gaskiya ya kamata a ce gwamnatin Kamaru ta yi amfani da wannan dama yanzu da man Najeriya ya yi tsada, ta yi amfani da wannan dama yanzu da al'umman Kamaru suka daina kawo man Najeriya, ainihin su inganta man su a nan Kamaru, a inganta ya wadaci talakawa. Kuma wallahi arewacin Kamaru babu wani gidan man kirki, babu shi. Gidan man kirki wannan babu shi a arewacin Kamaru. Gidajen man da suke a Kamaru gaba ɗaya bai wuce a nan Yawunde, Duwala ba kawai, sai wasu ɓangarori wanda ba za a rasa ba. To ga ya kamata a ce Kamaru ta faɗaɗa ainihin wato gwamnati ta faɗaɗa ainihin wato yadda za a sarrafa mai a gidajen mai da sauran wasu abubuwa. Kuma ya kamata a buɗe ma 'yan kasuwa ƙofa ƙwarai da gaske yadda ainihin wato a rage musu tasi da rabono da haraji yadda za su ainihin gina gidajen mai, musamman arewacin Kamaru inda muka fi sani wanda babu gidajen mai.
Wasu kuma suna ganin tsarin tallafin man fetur a Najeriya wani lamari ne da ke inganta fasa kwabrin mai a kan iyakan Najeriya da Kamaru. Maimunatu Sadu, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a Kamaru.
A gai da Maimunatu Sadau. To har yanzu dai muna ƙasar Kamaru, inda a wannan karan Awal Garba zai kawo mana
Wasanni a taƙaice.
Hukumar ƙwallon kafa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru tana nema ta shiga cikin wani hali kasancewar shugaban hukumar ƙwallon kafa na ƙasar Samuel Eto'o yanzu dai yana takun saƙa da kamfanin da ke yi wa 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru kayayyakin wasanni, Coq na ƙasar Faransa. Sai dai yanzu haka shi shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ya ɗauko wata kamfani wanda ake kira One All. Yanzu dai ita ce take ci gaba da yi wa ƙasar ta Kamaru kayayyakin wasanni. Sai dai Coq ɗin na ƙasar Faransa ta gurfanar da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Jamhuriyar Kamaru a gaban kuliya, wanda yanzu haka FIFA take ƙoƙarin ganin cewa sai dai ƙasar Kamaru ta amsa kira a gaban wannan kotun. Wannan ne yasa na hira da masoyin ƙwallon ƙafa kuma mai bin diddigi akan sha'anin wasanni na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Alhaji Habibu Inuwa, ga yadda hira ta mu ta kaya.
To, Malam Awal, tambayan kan nan yana da ma'ana. Na farko, shi Samuel Eto'o bai da matsala da Coq Sportif. Me yasa bai da matsala da Coq Sportif? Coq Sportif su ne suka ɗauki manajan ɗin tafiyar da mayo da su wandunan da za a yi bol da shi, kuma sun ɗauka na shekara wajen 4. To kuma ba su cika ainihin abubuwan da aka gaya musu ba, da yake za su dosa ba da mayo da kuma kuɗin da za su zuba wa.
To me dalilin da shi Samuel Eto'o ya fita daga cikin wannan al'amari ya je ɗauko wata kamfani daban domin ta ci gaba da wannan ayyuka?
Eh, dalilai na nan da yawa, don kuɗin da su aka yi za su zo su zuba wa shi équipe nationale ba ta zubawa. Kuma shi sa can gaba ya duba ya gani cewa shi ƙungiyar bol Kamaru tana bukatan kuɗi, shi sa ya je ya samu waɗancan suka shirya da za su zuba masa kuɗi.
All One ko?
All One.
To yanzu kana ganin wannan bai zai iya kawo wa club ɗin ƙasar Kamaru ko kuma gwamnatin ƙasar Kamaru wata cikas ba tsakaninta da ƙasar Faransa?
A bai zai kawo wata cikas ba game da ƙasan Faransa, da yake kasuwa ne, 'yan kasuwa ne. To abin da ya kama kuma sha'anin kasuwa bai kawo sha'anin tafiyar da mulki ba.
To me yasa suka maka Samuel Eto'o da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ƙasar Kamaru a kotu?
Eh, sun kai kotu don sun yin shan gaba. Su ne ba su da gaskiya, don kontran da aka yi na shekara 4 ne kuma ba su zuba musu kuɗi. Shi sa ya kai. To da kuma da su takardun da suka fito wai an ce wai ƙungiyar bal Kamaru za su ba da miliya 7, ƙarya ne. Ita Coq Sportif ta ce ba za ta ɓata wa 'yan bol Kamaru harka ba. Sai dai an kai shekara 2024.
Shekarar 2024.
Da 24. Sai dai an kai nan, sannan in an kai nan ne sannan za a yanke shari'a a kotu. Duk waɗansu maganganun da kuke jin nan cewa ai an yanke shari'a, ƙarya ne. Sai dai an kai wannan lokacin.
Sai kana ka samu da bai samu matsala da kowa ba kenan?
A ba matsala yanzu da kowa, magana na kotu.
Mama Awal Garba, muryar Amurka.